Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Cikin abin da bai fi rabin sa'a ba sai ga Karuba tare da manyan shugabannin 'yan fashin kimanin mutum 20,000. Kallo ɗaya mutum zai yi wa 'yan fashin ya san cewa sun cika azzalumai, domin ko kaɗan babu alamar tausayi a fuskokinsu, sannan ga su da girma, kwarjini da ban tsoro. Lokacin da aka shigo da su cikin fadar, sai jama'a suka dinga kawar da kawunansu ƙasa suna ɓuya don gudun kada 'yan fashin su shaida su su yi musu rashin mutunci nan gaba. Bayan an tsaye da 'yan fashin gaban Gimbiya Lazira sama da su 20,000, sai suka zamo tamkar kaza ɗaya a cikin akurki saboda girman fadar. Gimbiya Lazira na daga zaune bisa karagar mulkinta sai ta ƙara kishin gida. Tana murmushi ta dubi 'yan fashin ta ce, "Ya ku zakunan dawa dodannin dare, wai shin saboda me kuke kashe mutane ku ƙwace musu abin hannunsu?" Cikin haɗin baki 'yan fashin suka ce, "Saboda dukiya muke aikata wannan laifi." Lazira ta bushe da dariya ta ce, "In dai akan dukiya ne kuke aikata wannan laifi, to daga yau kun daina. Idan na baiwa kowannenku dukiyar da jikokinsa ma ba za su iya cinyewa ba, za ku daina sata da fashi?" Gaba ɗayansu suka ce, "Lallai ko tsinke ba za mu sake sata ba." Lazira ta sake bushewa da dariya a karo na biyu ta ce, "To yanzu daga nan za ku tafi zuwa gidajenku, kuma zan turo ma'aikata su gina wa kowannenku rijiya guda 1000 a gidansa. Kowace rijiya za a cika ta da zinari a rufe da mabuɗi, a ba ku mabuɗan, kuma kowace rijiya kamu 1000 ne zurfinta. Shin wannan dukiya za ta ishe ku iyakar rayuwarku?" Ko da ji wannan tambaya sai 'yan fashin suka fashe da kukan farin ciki suka zube a ƙasa suna ta godiya kamar ba za su daina ba. Lazira ta daka musu tsawa ta ce, "Godiyar me kuke yi mini? Ku yi sani cewa abin da na baku gaba ɗaya daga cikin dukiyata kwatankwacin yawansa bai wuce a ɗebo ruwa guga ɗaya ba daga cikin rijiya mai zurfin kamu 70,000 wacce ta cika fal da ruwa har bakinta. Ku tashi ku tafi zuwa gidajenku. Daga yau duk wanda ya sake yin sata a ƙasata bayan ya mallaki wannan rijiyoyi 1000 na zinare, hukuncinsa kisa ne nan take." Nan take aka tusa ƙeyar 'yan fashin zuwa gidajensu, waɗanda ma ba su da gidajen sai aka ba su, kuma aka shiga haƙa rijiyoyi a gidajensu don cika umarnin Gimbiya Laziran. Faruwar hakan ke da wuya sai ga tsuntsuwa Lahasir ta shigo cikin fadar tana mai kaɗa fuka-fukanta a sama. Ko da ganinta sai Gimbiya Lazira ta miƙe tsaye cikin murna ta buɗe tafin hannunta. Lahasir ta sauka a kai ba tare da ta saurari kowa ba ta wuce zuwa cikin gidan sarautar. Al'amarin da ya janyo watsewar fadar kenan, kowa ya kama gabansa, dogarai suka kori jama'a masu rububin ɗibar dukiyar nan da aka zube tili a gefe guda, sannan suka rufe fadar gaba ɗayanta. Lokacin da Lazira ta isa cikin turakarta sai ta wuce kai tsaye zuwa kan gadonta ta zauna. Ko da ta dubi bakin tsuntsuwa Lahasir sai ta lura cewa wannan karon fa ba ta zo da wasiƙa ba. Al'amarin da ya bata mamaki kenan, domin fiye da shekaru 7 baya ba ta taɓa zuwa gare ta ba sai tare da wasiƙa daga Boka Makanon. Lazira ta je tsuntsuwa Lahasir a gefen gadon kusa da ita. Yin hakan ke da wuya sai tsuntsuwar ta rikida ta zama Boka Makanon yana mai ƙyalƙyalewa da dariya. Al'amarin da ya ɗan firgita Lazira kenan, ta miƙe tsaye ta ƙora masa idanu kawai. Sai da ya daina dariyar ta ce, "Ya kai amintaccen boka, ina dalilin faruwar wannan al'amari haka? Shin ba kai ne ka zo mini da albishir ba cewa tabbas burina ya kusa cika? Kwanaki 3 da suka wuce har na zamo a cikin tsananin farin ciki, ina ta raba dukiya ga jama'ata kuma ina 'yanta masu laifi. Wani saƙo ne ka zo min da shi yanzu wanda ya fi ƙarfin ka turo tsuntsuwa Lasar sai dai ka zo da kanka?" Lokacin da Boka Makanon ya ji wannan batu sai fuskarsa ta canja launi daga walwala zuwa tsananin damuwa da fargaba.
Kamar zai fashe da kuka. Cikin yanayi na takaici ya dubi Lazira ya ce, "Ranki ya daɗe, ai duk fuskar da muka ƙulla don ganin cikar burinki wata hatsabibiyar yarinya ta warware ta. Ba wata bace face Gimbiya Malina, 'yar Sarki Mashkur na birnin Hindu. Ki sani cewa Malina taƙadariyar gaske ce, domin tana da kaifin basira da iya magana, sannan tana da ɓoyayyen sirrukan tsafi." A halin yanzu da Malina da Ilmira 'yar Sarki Huncul da kuma Yarima Muzek ɗan Sarki Ardawana sun tari su Jarumi Uzairu a kan hanya, an fafata ƙazamin yaƙi. Bayan an kammala yaƙin ne Malina ta yaudare su da daɗin baki har suka aminta da juna akan ba za a sato miki sarakunan nan uku ba, sai dai su sato abubuwan uku ababen dogaransu na tsafi, da nufin idan an sato abubuwan za a lalata su. Sannan za su ɗunguma su tafi tsibirin Azarul Maqbur inda na killace ruhina a cikin wata rijiya, su ɗauko shi su salwantar da shi domin a sami damar da za a ga bayanki. Lallai da ni da ke muna cikin gagarumin tashin hankali da matsala. Lallai idan ba mu ɗauki muhimmin mataki ba, maƙiya za su ga bayanmu. Ko da Boka Makanon ya zo nan a zancensa, sai hankalin Gimbiya Lazira ya dugunzuma, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Cikin ruɗewa da firgicewa a gaban Boka Makanon a karo na farko ta ce, "Ya kai amintaccen bokana, kai sani cewa ba ni da wani abin dogaro a duniya sama da kai, kuma ba ni da wani mutum da na aminta da shi sama da kai. Kai ne mai jagorantar ahalin gidan nan tun kafin a haife ni. Yanzu menene abin yi? Me za mu yi mu ga bayan maƙiyanmu?" Ko da ta zo nan a zancenta sai idanunta suka ciko da ƙwalla, hawaye ya fara zuba. Cikin nuna matuƙar damuwa, Boka Makanon ya kamo hannayenta ya tashe ta tsaye suka fuskanci juna, sannan ya ce, "Haba ranki ya daɗe, don me za ki zubar da kyakkyawan hawayenki saboda wani al'amari alhalin ina raye? Shin kin manta ne tsakanina da mahaifinki mun zauna ƙauna da amana? Tabbas idan ina numfashi a doron ƙasa ba zan bari ki wulaƙanta ba. Ina so ki kwantar da hankalinki, ki sani cewa zan iya maganin maƙiyanmu muddin za ki bani haɗin kai." Wurci wannan batu sai mamaki ya kama Gimbiya Lazira, ta ce, "Ban gane ba, ashe har akwai wata gudunmuwar da zan iya baka wajen kawar da maƙiyanmu?" Makanon ya murmushe ce, "Ƙwarai kuwa, domin na yi bincike a cikin halarar tsafina, na gano cewa dole ne mu yi abu biyu idan muna so bukatunmu su biya kuma mu tsira daga sharrin abokan gaba. Zan sanar da ke waɗannan abubuwa guda biyu bayan na yi miki wani gajeren bayani yanzu. Bayanin shine, ni dai na san har abada su Jarumi Uzairu ba za su ɗauko akwatin da ruhi na ke ciki ba. Kuma ko da ma sun ɗauko ta ba za su iya buɗe ta ba bare su sami damar hallaka ni. Amma ke za su iya hallaka ki idan suka sami damar shigowa nan ƙasar bayan sun ɗauko abubuwa uku na Sarki Mashkur. Kin san an ce naka shi ke ba da kai. Dama Zauru baya ƙaunata daidai da daƙiƙa guda, kuma ya daɗe yana tunanin hanyar da zai bi ya hallaka ni. Ya rasa ba don komai ba sai don ya sami damar da zai aure ki da ƙarfin tsiya, ko kina so ko ba kya so. Tabbas ya san cewa idan ina raye ba za ta yiwu ba. A halin yanzu ya baiwa su Jarumi Uzairu haɗin kai saboda aje a sato waɗannan abubuwa uku domin ya faki numfashinsu ya sace abubuwan ya gudu. Ko shakka babu in dai ya mallaki rawanin tsafi, kwagirin tsafi da alkyabbar tsafi zai zamo fasa taro. Babu maluƙin da ya isa ya ci galaba a kansa. Kin ga shikenan ya sami damar da zai iya hallaka ki kenan, kuma sannan ya aure ki. Kin ga shikenan ya sami damar da zai iya hallaka ni kuma sannan ya aure ki da ƙarfin tsiya. Bincike na ya nuna min idan har kina so ki tsira daga wannan sharri na ɗana, ni ma na tsira, dole ne na sanya ruhinki a cikin wannan akwatin sihirin da ke can tsibirin Azalul Maqdur. Shi kuwa ruhin naki ba zai saku ba a cikin akwatin ba face mun haɗa jininmu. Haɗuwar jininmu ba zai yiwu ba face na tara da ke ko kuma na aure ki." Ko da Boka Bakanun ya zo nan a zancensa sai Gimbiya Lazira ta ji kanta ya sara da ƙarfi kamar zai rabe gida biyu saboda tsananin mamaki da baƙin ciki. Nan take ta fashe da matsanancin kuka. Sai da ta jima tana kukan sannan ta yi shiru kuma ta sake duban Boka Makanun ta ce, "Yanzu na ji sharaɗi na farko, saura sharaɗi na biyu." Makanon ya ce, "Sharaɗi na biyu kuwa shine dole ne mu kashe Jarumi Uzairu, saurayin da soyayya ke neman shiga tsakaninki da shi.
To ki sani, idan kika kuskura kika ci gaba da son sa, shikenan rayuwarki ta zo ƙarshe. Domin dole ne ki daina bautar gunki da tsafi ki karɓi addininsa. Idan kuwa kika musulunta, dole ne ki mutu. Domin fiye da shekaru 300 da suka wuce an yi sihiri a gidan sarautar nan. Duk wanda ya hau kan karagar mulkin gidan nan, in dai ya daina bautar gunki da tsafi, sai ya mutu. Ko da Gimbiya Lazira ta ji wannan batu, sai ta fashe da matsanancin kuka fiye da karo na farko. Nan nan ta ɗimoce, ta ji duniyar ma ta yi mata baƙi kiran tamkar kabari. Kawai sai ta dubi Boka Makanin ta ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.